الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, ci gaba da karatunmu na Ashifa bi ta'arifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam na Alqadi Iyad. Yau muna darasi na 20. In na ce darasi na 20, ina nufin muna karatu na halka na 20, amma muna cikin alkitabul awwal, albabul awwal, muna cikin alfasul salis. Za mu tashi a cikin alfasul salis. Ya ce alfasul salis fi ma warada min khitabihi iyahu mawridal mulatafati wal mabarrati. فمن ذلك قوله تعالى: عفى الله عنك لما أذنت لهم. قال أبو محمد المكي: قيل هذا افتتاح كلام بمنزلة أصلحك الله وأعزك الله. Wannan fasali zai mana magana akan ayoyi da suka zo yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙa magana da manzon Allah, amma idan zai yi magana da shi, zai yi magana da shi ne a yanayi na tausasawa da girmamawa. Wato a nan kamar ka ce irin yadda mutane suke magana da manyan mutane, za ka ga idan za ka yi magana da babban mutum, sai ka kawo wasu kalmomi wadda suke nuna kana tausasa lafuzzanka tare da shi saboda girmama shi da kake yi da ladabi. To Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da mu girmama Annabi Muhammadu. In za mu yi magana da shi, kar mu yi magana da shi yadda muke magana da mutane common. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Idan za mu yi wani hukunci, kar mu shiga gaban manzon Allah. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Idan muna son za mu zartar da wani abu, ba za mu zartar ba sai mun ji abin da ya hukunta. A fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Ko sunan shi za mu kira, kar mu kira sunan shi yadda muke kiran sunan kowa. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum li ba'd. Ko duka waɗannan sai Allah ya nuna mana, bari ku ga ni ma da na halicci Annabi Muhammadu ya nake magana da shi. Waɗannan wuraren ne Alƙadi Iyad zai ɗan tsuntsunto ya nuna mana cewa idan har Allah tabaraka wa ta'ala da ya halicci manzan Allah, idan zai yi magana da manzan Allah, sai ya tausasa, sai ya girmama, sai ya kyautace, to ina waninka, wanin Allah tabaraka wa ta'ala, ni ko kai in za mu yi magana da Annabi Muhammad? To shine ce fa min zalika, daga irin wannan gurare wanda Allah zai magana da manzo Allah amma sai da ya tausasa, shine qauluhu ta'ala, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce: afallahu anka lima adinta lahum hatta yatabayyana laka allazina sadaqu wa yatabayyana al-kadhibin ko al-kadhibun. A lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, shekara ce mai wahala ƙwarai. An ratsa Yanayi na ƙuncin rayuwa, abinci ya yanke, kuɗi ya yi wahala a hannun mutane, gonaki shekarar da ta wuce ba a samu amfani ba, don haka sai da ta kai a Madina abin da za a ci shine kawai issue. Ba wata fira da ake wadda ya wuce abin da za a ci. A wannan lokacin ba maganar mutum ya je ya sayo wata kadara ba ne, a'a, ya sai da kadara ne don ya yi awo. A irin haka ya kai har jarumai, kwamandojin yaƙi na musulunci, zarata, sadaukai, haka mutum yana ji yana gani zai ɗau takobin shi da yake zuwa jihadi ya je ya bayar da a bashi abinci, ya ɗau silken shi ko kwalkwali ya je ya bayar da a bashi abinci. Kai, wasu har dawakansu sun saida don su yi awo. An ji ɗaya. Na biyu, ana cikin wannan yanayin sai Allah ya sanya damana ta shigo, yanayin kaka, amfanin gona an same shi da kyau, masu dabinai, dabino ya yi kyau, lokacin da za a yanke shi ya kusa, bai wuce sauran sati ɗaya ko kwana kaɗan ba. Kowa ya zura idon shi akan wannan dukiyar tashi za ta fidda shi daga matsala. Kwatsam sai Annabi ya ce a zo a tafi jihadi. Sai lissafin da yawa ya bayar cewa yanzu idan na tafi doguwar tafiya irin wannan, to kafin in dawo wannan abincin gonar tawa kuma ya lalace, ba wanda zai gyara mu, ya gama nuna har ya rube, tsuntsaye sun cinye. Wabitali lokacin da zan dawo amfanin da nake da hope akan shi ya lalace, zan kuma sake shekara cikin irin wannan yanayin na kunci. Ka ji jarrabawa ta Allah. Na uku, ba a taɓa yin tafiya mai zurfi mai nisa irin wannan tafiyar ba. Shi yasa duk yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je, idan zai tafi yakan ba da labari ne cewa ku shirya za mu fita, amma bai cewa ga inda za a je. Amma wannan karan saboda me? Saboda informers, kar a ce ga inda za a je, wani ya yi sauri ya isar musu da labari su shirya. Shi kuma daman yaƙi duk in ka fara sa rana ka ce rana kaza zan zo, baka shirya yaƙi ba. Shi yaƙi Bahaushe yana ta ɗan yaudara ne, alharbu khud'a. Amma wannan karan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ɓoye wa sahabbai inda za a ba, ya ce ku shirya za mu je Tabuka. An ji biyu, an ji uku. Na huɗu, tafiya ce ta kimanin sama da kilomita kusan 600 ko 700 ko 800, ya fi daga nan zuwa Kano. Na biyar, a cikin wani irin matsanancin zafin rana, matsananci sosai, ga hanyar da duwatsu da sahara. Waɗannan abubuwan a daidai irin wannan lokacin, saboda Allah ya jarraba muminai, sai ya ce yanzu yake so a fita. Ga talauci, ga mutane suna ganin amfanin gonarsu ya zo, in sun tafi kansu dawo ya lalace, an sake asara, za a shekara cikin wani talaucin. Ga duk wannan yanayin da na faɗa. To sai da yawa waɗansu sai su rugo su zo su kawo uzuri, su ce ya Rasulallahi, muna da ɗan uzuri kaza kaza. Wasu ce inna biyuta na aura, muna da ‘yan matsaloli a gidajenmu, a ba mu dama. Wani ya zo ya ce izalli wala taftinni ala fil fitnati saqatu. Wani ya zo ya ce ba ya da lafiya, maganganu kala kala. To anan duk wanda ya zo da uzuri, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in ya karanta masa uzurin sai ce je ka, na ɗauke maka tafiya. To akan wannan ne wannan ayar ta sauka. Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahum. Allah ya yi maka afuwa, afallahu anka, Allah ya ma afuwa. Kamar da Hausa idan ka je fadojin manyan sarakuna za ka yi magana da babban basarake ka ce Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara. To shine wannan kalmar da ji ba a faɗa wani sai babba. To ita ce Allah ya amfani da irin wannan kalmar zai magana da manzon Allah. Wannan shine mahallin shahidin kawai.
Allah zai magana da Annabi Muhammad, amma sai da ya kawo irin kalmomin da ake faɗa wa sarakai: ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, lima azinta lahum, me yasa kai musu izini? Allah ya ce na so da ka bari, munafikai ne za su bayyana maka a fili, masu gaskiya da maƙaryata ne za su bayyana a fili. Duk wanda ya zo ya nemi izini kar ka ba shi, ka ƙyale shi. Wannan shine mahallin shahida abin da wannan ayar take nufi, abin da yasa Alqazi Iyad ya kawo ta. Kawai kalmar afallahu anka din da Allah ya amfani da ita da zai magana da manzon Allah. Qala Abu Muhammadin Makki, Abu Muhammadin Makki ya ce cewa ila malamai suna cewa hazabtitahu kalamin bi manzilati aslahaka Allah wa a'azzaka Allah. Yace wannan mabudin zancen da Allah ya buɗe ayar da shi kamar irin abin da Larabawa ne suke faɗa wa manyan mutane in za su yi magana da su, su ce aslahaka Allah kaza kaza wa kaza, a'azzaka Allah. To mu kuma kamar da Hausa ka ce ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara. To shine wannan. Wa qala Aun ibn Abdullah akhbarahu bil afwi qabla an yukhbirahu bil dhanbi. Aun ibn Abdullah ya ce a nan Allah tabaraka wa ta'ala ya fara ba manzan Allah labarin yafewa kafin ya fara kama shi da cewa mai yasa ka musu izini. A zahiri kalmar lima azinta lahum tana nuni zuwa ga kamar itabi ne, wato kamar ana ce kash da baka yi ba, ko kamar an zargi ne akan me yasa aka yi kaza. To shi Aunu bin Abdullahi, Allah ya saka masa da alkhairi, sai yake ganin hakan da Allah tabaraka wa ta'ala ya fara nuna wa manzo Allah, wai zai nuna annabi kamar ba haka ya kamata a yi ba, amma kafin a kama shi da cewa ba haka ya kamata a yi ba, dan me kai kaza, sai aka fara cewa amma yafe maka jidda kayan. Shi ta inda ya kalli ma'anar kenan. To ko ta haka ne, mutumin da kana da isa da shi, misali yayi abu zaka mai faɗan dan me yasa kai, amma sai da ka fara bashi haƙuri kafin ka mai faɗa, ai wannan ya nuna kulawa. To ko ta wannan ma'anar da shi Aunu ibn Abdullahi ya ɗauka, wannan yana nuna maka mulatsafar Allah tabaraka wa ta'ala da manzan Allah in zai magana da shi. Haka Samarkandiyu an ba'dihim anna ma'anahu afaka Allah ya salimal qalbi lima adhinta lahum. Al-Imam Samarkandi ya yi hikaya daga sashen malamai cewa ma'anan afallahu anka ma'ana afaka Allah ya salimal qalbi, ya kai mai lafiyayyar zuciya wanda baka riƙon kowa da laifi, duk wanda ya zo maka da magana ko ƙarya yake gaskata shi kake yi, saboda zuciyanka ba zargi. Ka san duk idan ka faye tunanin mutum ya ma ƙarya, to zuciyanka ne ke da zargi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya zargin kowa, zuciyar shi lafiya lau, yana mu'amala da mutane da yadda zuciyar shi take ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka har mai laifi a wurin manzo Allah ba mai laifi ba ne. Kuma dan ya ƙara kiyaye wannan sai yake cewa sahabban shi, kar ku kawo min labarin mutum sai mai kyau. Duk wanda ya wani abu mara kyau ko ya faɗi wata kalma mara kyau, kar ku faɗa min. Ni na fi so ku bar ni in riƙa kallon jama'a ta kowanne da kyakkyawar zuciya. To shine salimal qalbi din. Ya salimal qalbi, ya kai mai lafiyayyar zuciya, afakallahu, Allah ya riga ya baka lafiya ne, baka da matsala da zuciyanka. Shi ya sanya har mutanen banza ma ka ɗauka mutanen kirki ne, in sun zo sun faɗa ma ƙarya sai ka ɗauka da gaske suke yi. Zuciyanka ce lafiyayya, Allah ya riga ya baka lafiyar zuciya. Amma lima azinta lahum, in ba dan da wannan ba, ta ya za ka yi musu izini? Ta ya za ka wa maƙaryata izini in sun baka labari sai ka yadda gaskiya suka faɗa? Ya Rasulullah, abin da ya ja zuciyanka ce a wanke tas. Wannan shi ma ma'anan shi kenan. Ƙala sai ce walau ba da annabiya sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi lima azinta lahu la khifa alaihi an yanshaqqa qalbuhu min haibati hadha al-kalam, lakin Allah tabaraka wa ta'ala bi rahmatihi akhbarahu bil afwi hatta sakana qalbuhu, thumma qala lahu lima adhinta lahum bi takhallufi hatta yatabayyana laka as-sadiqu fi udhrihi min al-kadhib. Yace Da dai Allah ya fara wa annabi magana da cewa lima azinta lahum, da cewa lima azinta lahum kafin ya ce afallahu anka, la khifa alaihi an yanshaq qalbuhu, da an jiya masa tsoron cewa zuciyar shi za ta iya kecewa min haibati hazal kalam, saboda kwarjinin wannan zancen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ana a'lamukum billahi wa atqakum lahu, ni na fi ku sanin Allah, dan haka sanin Allah da na yi muku da na fi ku ma shi yasa na fi ku tsoron Allah. To a nan akwai magana da ke dilala cewa duk wanda kaga baya tsoron Allah bai san Allah ba. Gwargwadon nisanka da Allah, gwargwadon rashin tsoronka da shi. Gwargwadon kusancinka da Allah, gwargwadon tsoronka da shi. Shi yasa ce ana a'lamukum billahi wa atqakum lahu, na fi ku sanin Allah, shi yasa na fi ku tsoron Allah. Shi ya sanya annabi Yusufa lokacin da matan nan ta nemi yayi abin da zai yi ɗin nan, ta nemi abin da ta nema a wurin shi ko me ya ce mata? A'udhu billahi an akuna min aljahilin. Allah ya tsare ni daga in zama cikin mutane jahilai. Ma'ana a yadda na san Allah to ba zan iya saba wa Allah ba. Ashe saba wa Allah na wanda bai san Allah ba ne. To da haka girman sanin Allah da manzo Allah yi yasa tsoron Allah shi yasa da Allah ya fara ce masa lima azinta lahu, sai ya ji zuciyar shi kamar ta fashe, saboda yana ganin yanzu kamar yawa Allah laifi kenan. To ganin girman Allah da yake da jin tsoron Allah baya iya ɗaukan wannan. Shi yasa lakin Allah ta'ala bi rahmatihi, to wannan ta sanya Allah tabaraka wa ta'ala da rahaman shi akhbarahu bil afwi, sai fara bashi labari cewa an yafi, hatta sakana qalbuhu. Yayi haka har dan zuciyar annabi ta samu nutsuwa kafin kuma a ce to me yasa ka musu izini. Lima azinta lahum, summa qala lahu lima azinta lahum, me yasa ka musu izini bitakhallufi, cewa su zauna a gida ba sai sun biyo ka yaki ba. Ai da baka yi haka ba ka jinkirta hatta ya tabayyana laka sadiqu fi udhrihi min al-kadhib, har sai ka gano mai gaskiya a cikin uzurin shi da mai ƙarya. Ta ya za a gane da bai izini ba? Duk wanda ya zo ce ya Rasulullahi, wallahi ina da ɗan uzuri, wallahi ina da marasa lafiya a gida ba masu jiya, dan haka ina nema a ɗan man uzuri. Sai annabi ce Allah bai ɗauke ma ba sai ka je. Wani ya zo ce wallahi ina fama da ƴar rashin lafiya ba zan iya tafiya ba. Annabi ce ba zan ɗauke ma ba sai ka je. Ka san me zai faru da ƙarshe? Duk mumini ko zai mutu sai ya je, tunda annabi ya ce ba a ɗauke ma ba. Shi ko daman munafiki mai uzurin ƙarya, in ya kawo uzurin farko sai a ce ba ansa ba, na biyu ma in ya kawo za a ce ba ansa ba. Kai ka san me zai faru da ƙarshe? Ta zai kai wallahi ban zuwa, duk abin da ba za a yi. Ko kuma sai an fito za a tafi sai a gaba a gan shi ba, kuma duk ya kawo uzurin an ki ansa. Kaga me kenan? Daman ba uzuri ya hana shi zuwa, bai da niyan zuwa. To ashe da ba dan da manzon Allah, to wannan kuma ya nuna maka tausayin Annabi Muhammad. Idan an yi haka asirin mutane da yawa zai tona a Madina, shi ko baya so. Shine kawai dalili. To ai yanzu misali hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu, ko ai dama annabi ya san su. Duk munafikin da ya kwane tashi a Madina annabi ya san shi. To ashe yanzu idan an yi haka ba wai annabi zai san su ba ne dan da bai san su ba, daman ya san su. A'a, sauran jama'a gari ne za su san su, sai su tuce su. Wannan shine dalili. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya suturce su, tausayin shi da rahaman shi ga al'umma ne. Wa fi hadha min azimi manzilatihi inda Allah ma la yakhfa ala dhilubbi. Yace to a cikin wannan zancen da Allah ya da manzon Allah, da irin wannan sigar da uslubin da Allah tabaraka wa ta'ala ya amfani da shi wajen magana da Annabi Muhammadu, ya ce a cikin wannan akwai wani abu na girman matsayin manzon Allah a wurin Allah wanda ba zai ɓoyi ga dukkan mai hankali ba. Ba sai an maka bayani ba, ba sai an ce ma Allah yana girmama manzon Allah ba in kaga haka. Wa min ikramihi iyyahu wa birrihi bihi ma yanqati'u duna ma'rifati ghayatihi niyatul qalb. Yace kuma ba ma iya nan ba, kaga in ka ce zaka bi diddigi ka gano girmamawar da Allah yake yi wa manzon Allah da kyautatawar da Allah yake yi wa manzon Allah, wallahi har jijiyan zuciyanka za ta yanke baka gano ƙarshen shi ba. Ma'ana haka mutu shine abin da yake nufi. Hatta a ma yanqati duna ma'rifati Ghayatihi niyatul qalbi, kawai kamar cewa har ka mutu ba za ka iya gano ƙarshen girmama wanda Allah ke manzo Allah ba. Kai dai za ka ɗan gano abin da za ka gano ne, sai ka ƙare lissafin ka, sai wani malami ya zo ce maka, to ai aya kaza ma dilala ce ta girmama manzon Allah da Allah yake yi. Qala Niftawai, ɗaya ne daga cikin manyan malamai, yana cewa zahaba nasun ila annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'atabun bi hadhihi al-aya wa hashahu min dhalik. Yace wasu daga mutane suna ganin cewa wannan ayar da Allah ya ce lima azinta lahum, kamar Allah ya yi mu'atabar annabi ne alaihi salatu wasalam, kamar ya kama shi da laifi, kamar ya zarge shi. Sai al-Imam Niftawai ya ce hashahu min zalik, ai Allah ya tsara manzo Allah da wannan, annabi ya fi ƙarfin haka a ce Allah ya kama shi da laifi. To ai daman balka na mukhayyaran, ba tun yau ba Allah ya ba manzo Allah zaɓi. Idan sun zo suna neman izininka, kai izini ga wanda ka so daga cikinsu, ka hana wanda ka so. Ko ayin Qur'ani ta tabbatar wa manzo Allah haka tun ba yau ba. Da haka abin da yayi daman kafin yau Allah ya bashi wannan damar. Duk wanda ya zo wurinka yana neman izininka cikin wani lamarin shi, kawai na baka dama, in ka ga dama ka mai izini, in ka ga dama ka ce baka yi ba. Ashe daman wuka da nama na hannun Annabi alaihi salatu wasallam tun kafin yau. Da haka yau da aka zo sai ya tabbaka abin da Allah ya bashi dama, kawai duk sai ta musu izini, saboda shi kawai yana ganin ba damuwa ba ne, bari ya suturce su a gwama tsakanin. Kaga ai da aka dawo, ko da ke kar mu shiga wannan karatun, karatu ne dogo. Bayan an dawo me ya faru? To a falamma adina lahum a'lamahu Allah ta'ala annahu law lam ya'dhan lahum laqa'adu li nifaqihim. Yace kawai abin da ayar take nufi, ya Rasulullahi, wallahi ba dan ka musu izini ba ne suka zauna. Ko da baka musu izini ba, munaficin su ba zai bari su bi ka ba. Kawai munafikai ne. Ko baka musu izini ba, da suka zo neman izini din sai ka ce baka yi ba, wallahi ba za su bi ka ba dama. To da ka ce baka yi din ba, baka ɗauki wa kowa ba, kenan duk wanda ya saura a gida bai tafi ba, shikenan ya bayyana kanshi. Da haka ashe ma'anan ayar kawai ba maganar itabi ba ne, maganar ana nuna manzan Allah ne da kayi haka da asirin mutane da yawa ya tona gari. Me ya hana baka yi ba ya Rasulullah? Me zai sa daman ma kayi dan asirin su ya tonu? Shine kawai abin da ake nufi. Wa annahu la haraja alaihi fil idhni lahum, amma lallai lallai ba shi da wani laifi, ba laifi ba ne ko kaɗan da ya musu izini ya ce su tafi su zauna a gidan ba sai sun bi shi ba. La haraja alaihi, ba damuwa akan shi, saboda shi mukhayyarun ne ala dhalik. Qala al-faqih al-qadi wafaqahu Allah ta'ala: yajibu ala al-muslimi al-mujahidi nafsahu الرائد بزمام الشريعة خلقه أن يتأدب بآداب القرآن في قوله وفعله ومعاطاته ومحاوراته، فهو عنصر المعارف الحقيقية وروضة الآداب الدينية والدنيوية. وليتأمل هذه الملاطفة العجيبة في السؤال من رب الأرباب المنعم على الكل المستغني عن الجميع، ويستثير ما فيها من الفوائد، وكيف ابتدأ بالإكرام قبل العتب وآنس بالعفو قبل ذكر الذنب إن كان ثم ذنب. القاضي إياد يتي يجب، يا زم دولي، على المسلم، akan dukkan musulmi, almujahidi nafsahu, wanda yake jihadi da zuciyar shi. Mun san kuma jihadun nafsi akbaru anwa'il jihad. Jihadi da zuciya, ana ruwaitowa cewa bayan an dawo daga wannan yaƙin, Annabi ya ce wa sahabbai, kun ga duk wahalan nan da muka yi, to da ƙaramin yaƙi ne muka dawo, akwai babban yaƙi a gabanmu. Sahabbai duk sai suka ji kyau fa, abin da ya fi wannan to wani iri ne? Suka ce, wani yaƙi ne fi wannan ya Rasulullah? Ina kuma muka nufa daga nan? Wani jihadi ne gaba da wannan? Sai ce jihadi da zuciya, saboda jihadi da zuciya ya fi komai wahala.
Wan nafsu tilka hiya al muradu, fa in safat yasri safa'u li sa'ir al awaqi. Shi yasa manzo Allah ya ce inna fil jasadi mudghatan idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Wannan ƴar tsokar wadda bata wuce in an dafa ma ita ka sa a baki ka taune ba, ita ce natijar jiki dukan shi. In ta gyaru, jiki ya gyaru duka. In ta ɓaci, jiki ya ɓaci duka. Ashe yaƙar wannan zuciyar ya fi kowane yaƙi girma. In dai har Annabi Yusuf alaihi salam zai ce wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la ammaratu bisu. Ita zuciya aikinta kawai shine ta yawaita maka umarni da mummuna. Idan kaga zuciya ta yi maka umarni da kyakkyawa, aiki kai akan ta kame da ta haka, amma ba shine asalinta ba. Asalin nafsu kawai ta yi maka umarni da mummuna, dan wannan take ita aikin ta kenan. Da aka juya ta ta koma kyakkyawa ba ƙaramin aiki ba ne. To da haka almujahidi nafsahu, musulmin da yake jihadi da zuciyar shi, yake yakan zuciyar shi ya maida ta ta ƙwarai. Arra'idi bi zimami shari'ati khuluquhu, sannan musulmin da yake ƙoƙarin ya sanya wa ɗabi'un shi lizzami na shari'a, wato ya ɗauki igiyar shari'a ya yi lizamin ɗabi'un shi da ita, wato duk ɗabi'ar ka ka da baibaita da Ƙur'ani da sunna. Ba za ka yarda ba ka ɗabi'anci kowa da wata ɗabi'a wajen Ƙur'ani da sunna, shine shari'a. To musulmin duk da ya zama haka, to ya zama wajibi akan shi an ya ta'addabi bi adabil Qur'an, ya riƙa ladabtuwa da irin ladabin Alƙur'ani. Fi qaulihi, in zai yi magana, ya kalli ya Qur'ani ya riƙa magana, in zai yi magana da annabi, in zai yi magana da sahabban annabi, kai har da waɗanda ba musulmi ba, in Ƙur'ani zai yi magana da su, ya uslubin zancen Allah da bayin shi, sai ka koya. Wa fi'ilihi, da ayyukan da Alƙur'ani ya riƙa ambata, wa mu'aqatihi, da bayarwar shi da amsar shi, wa muhawaratihi, da tattaunawar shi, duka ya koya daga Alƙur'ani. Shi ya sanya Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, an tambaye ta ya ɗabi'un manzo Allah suke, sai ta ce ɗabi'un manzo Allah Qur'ani ne kawai. Kana khuluquhu alquran, Alqur'ani shine ɗabi'un manzo Allah ko. To haka yake nufin duk musulmin da yake so ya zama haka, to ya zama dole ya ladabtu da ladubban Alqur'ani. Yace fa huwa unsurul ma'arif, shi Alqur'ani shine asali wanda daga shine dukkan wani ilimi na ma'arifa yake bugowa, al-ma'ariful haqiqiyya. Sannan shine rawdatul adabi addiniyyah wa dunawiyya, shine dausayi na ladubban duniya da lahira, duniya da addini. Haka a wurin shi. To wal ya ta'ammal hazihi muladafa, abin da yasa alƙali iya zai ce duk abin da nake nufi na janyo ka na dawo da kai ga Qur'ani, na ce ga yadda ya kamata ka yi koyi da Qur'ani, ya ce dan in ce ma to ka kalli Qur'ani da Allah ta'ammal, ka kai nutsuwa, kai nazari cikin hazihil mulatafal ajiba, wannan irin tausasa harshe na ban mamaki da Allah tabaraka wa ta'ala yi fi su'al, da zai yi tambaya ga manzon Allah, fi su'al min rabbil arbab al-mun'imi alal kulli, wanda Allah nan shine rabbul arbabi, shugaban dukkan shugabanni, al-mun'imi alal kulli shine mai ni'ima ga kowa, al-mustagani an jami'al jami'i, wanda baya buƙatar kowa komai wurin kowa. Duk wanda kaga an wa ni'ima, Allah ne ya bar, kuma da ya maka ni'ima baya jiran ka maido masa da wani abu, ya wadata daga barinka. To amma shi din Allah tabaraka wa ta'ala, amma kalli yadda ya mu'amalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yastathiru ma fiha min alfawaid. Sannan idan ka kalli wannan mulaɗafar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, to abin da nake so ka kula, ka ga yaya Allah ya fa me yasa kai kaza. Wa anasa bil afwi qabla dhikri dhanbi in kana thamma dhanbu. In ma akwai mu'akhadha da laifi ko mu'ataba, to Saboda kamar yadda wasu ke cewa kamar itabi ne ko ta ɗauke masa damuwa na cewa an yafe maka kafin ma a faɗi laifin. To Allah fa kenan da manzan Allah, ya wani da manzan Allah. Qala ta'ala: walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Qala ba'd al-mutakallimin: ataba Allahu al-anbiya salawatullahi alaihim ba'da zallat wa atawa nabiyyana sallallahu alaihi wasallam qabla wuqu'i liyakuna bidhalika ashadda intiha'an wa muhafazatan li shara'it al-mahabba, wa hadhihi ghayatu al-inaya. Thumma anzur kayfa bada'a bi thabatihi wa salamatihi qabla dhikri ma atabahu alayhi wa khifa an yarkana ilayhi, fa fi athna'i atbihi bara'atuhu wa fi tayyi takhwifihi ta'minuhu wa karamatuhu. Yace faɗin Allah: walaula isabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalilan. Malaman tafsiri sun yi ta maganganu akan sababin saukar wannan ayar. Wasu sun ce manyan kafiran gari a Makka su suka haɗu suka yi mitin daban-daban ne, kuma sun fahimci kowa ba zai bar nashi ba, allolin nan da nashi ba. To tun da dai kai ba za ka iya hana ni ba, ni ba zan iya hana ka ba, to kar mu yi rigima, a zo a haɗu sai mu yi yarjejeniya don mu zauna lafiya, sai mu samu kamar shekara ɗaya mu da kai mu haɗu mu bauta wa Ubangijinka, mu yi irin addininka. In shekara ta wuce, ta sauka ita ce sai Allah ya ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budu wala antum abiduna ma a'budu. Ni dai ba zan zo in bauta abin da kuke bautawa ba, kamar yadda ku ma ba za ku bauta. To da haka kowa je addinin shi. Wasu malamai suka ce ba wannan ba ne, akan wannan kam ai ba za a ce laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila ba, ba zai yi ba, san manzo Allah yayi maili da rukuni zuwa ga wannan. Amma ma'anan abin da ya faru, suka ce zowa suka yi suka ce masa manyan gari, manyan gari daga kafirai suka ce, Muhammadu, gaskiya mu mun fara gane lamarin addinin nan naka akwai nasara a cikin shi, akwai gaskiya. Muna ta nazari, amma matsala ɗaya kash, duk abokan zaman ka talakawa ne, don haka ba za mu iya zuwa gaskiya inda suke zaune muna zaune ba. Abinda za a yi, in kana son mu musulunta, ka raba mana mazauni. Idan kana tare da su, da mun zo ka tashi ka zo ka sama mana wani wuri irin na mutanenmu daban. In muka gama tattaunawa muka tafi, sai kuma in ya so sai ka koma wajen waɗancan talakawa. In ka yadda da wannan sharɗin, za mu zo mu musulunta. Amma mu musulunta a cakuɗa mu da ƙwaƙwalwa fiye da wancan na farkon. Dalili, tunani cewa ko ya amsa musu bai zama damuwa ba. Ka san dalili? Yana so yadda talakawan nan suka anshi musulunci suka tsira, su ma mawadatan su ansa su tsira, ba dan su bashi wani abu ba. In dai wannan sharaɗin ba sabo ba ne, kawai a raba musu mazauni talakawa, yana ganin menene in dai wannan zai zama dalilin imaninsu, sai ki ganin anya ba zai yi ba, sai Allah ce kar ka yi. Ƙarya suke yi dama. Da da gaske suke yi, ai Allahn za su kalla, kai za su kalla, ba talaucin mutanen ba. To shine sai Allah ya ce walaula an thabbatnaka ya Rasulullah, ba dan da mun ɗaura zuciyarka ba, mun tabbatar da kai, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Kaɗan ya rage kaɗan karkata akan ra'ayinsu cewa zaka ba su time da wurin zama daban da sauran sahabbanka don kwaɗayinsu musulunta. Wannan ayar ita ce shine abin da take nufi da dalilin saukanta. Sai ba'arin wasu malamai suka ce ataballahu al-anbiya'a salawatullahi alaihim ba'da zallati wa ataba nabiyyana sallallahu alaihi wasallam qala. To a cikin wannan ayar me ke nuna mulatafa da kyautatawa in Allah zai magana da manzon Allah, da yadda yake mu'amalantar manzon Allah? Da yawa ba mu gano ba.
Shine Alƙadi Iyad ya kawo mana, sai ce bambancin abin da muke so mu lura a nan shine duk annabawa da yawa Allah zai zira musu ido, Allah zai ƙyale su. Astaghfirullah, kalmar zira ido bata munasaba ba. Allah ya mana yafiya, Allah ya gafarta mana. Allah zai ƙyale su lokacin da suka nufi yin wani abu na kure, sai bayan sun yi sai ce, "Me yasa kuka yi?" An fahimta? Manzan Allah shi kuma kafin yayi sai a hana shi. An gane? Annabi Adamu ƙyale shi aka yi sai da ya ci itaciya, aka kama shi da laifin ya ci itaciya ko? To irin waɗannan zaka iske akwai su a cikin tarihin annabawa da kisoshinsu. Kowanne da ya attempt, ƙyale shi aka yi sai da ya aikata, sai aka ce, "Dan me kai?" Wasu ma ba za a kama su ba sai ranar lahira, ko in ce su kama kansu. Annabi Ibrahim ya ce abin da zai hana shi ceto wasu maganganu guda uku da ya faɗa, waɗanda a zahirinsu ba haka ba ne, amma ya faɗe su don ya sama wa kanshi mafita. Da haka ba zai iya zuwa ya nemi ceto wurin Allah ba. Kaga shi ƙyale shi aka yi aikata. Fa nazara nazaratan fin nujumi wa qala inni saqim, bayan kuma lafiyar shi lau. Bal fa'alahu kabiruhum hadha, amma kuma kaga ba kabiruhum hadha ba ne aikata, shine kabiruhum din shi ya aikata, amma sai ce kabiruhum kuma yayi dilala, yayi ishara ce hadha. Sannan yar uwar shi, matar shi, sai ce yar uwar shi ce, saboda tsoron kar sarki yayi mata ta'adi ko ya ƙwace masa ita. Yace wannan kalmomin guda uku ba za su bari in yi ceto ba, ba zan je gaban Allah da su ba. Annabi Musa zowa aka yi kawai a ɗan uwan shi da wanda ba ɗan uwan shi ba, haza min shi ya ce wa haza min aduwihi. Me ya faru? Bai bi wani diddigi ba, kawai ya kawar da ɗan mutane da mari har ya mutu. Fa wakazahu Musa, ya kai mai naushi, fa qada alaihi, ya kashe shi. Allah bai hana Musa ya kashe ba, ƙyale shi sai da ya kashe. To irin haka zaka gani a kissoshin annabawa. To shine abin da Alƙadi Iyad yake nufi. Manzan Allah kafin yayi, balle a bari sai yayi sannan ce me yasa kai, sai aka hana shi. Thabbatnaka walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim. Anan ma sai da Allah ya karanta rukunin shay'an, hakan ma bai yi mai ba sai da ya ce qalilan, saboda da manzo Allah yake magana. Inda wani ya ce laqad kitta tarkanu ilaihim, nan ma fa ka ila ilaha illallah. Ka ji kalmar rukuni yadda aka sa ta cikin tsakiyar wasu sufanu sai da suka saita ta. Bai ce laqad, bai ce ka karkata ba, sai ce kitta, ka kusa, baka kai ga karkata ba, ka kusa, kitta tarkanu ilaihim. Kuma duk da haka ma a kitta din da ma ka karkata zuwa gare su din, karkata ce shay'an qalilan, da manzan Allah ake magana. To shine ya ce a akhazallahu ataballahu al-anbiya'a salawatullahi alaihim ba'da zallati wa ataba nabiyyana sallallahu alaihi wa sallam qabla huquqi. Manzala tun kafin yayi Allah ya ce muka hana ka, ba dan da haka ba ka kusa ka dan karkata zuwa gare su kana saboda kwaɗayinka na su yi imani. Sai ce li yakuna bidhalika ashadda intihaan wa muhafazatan li shara'itil muhabba. Yace domin da haka ne zai kai ƙurewar matuƙa da ba da kulawa cikin sharɗin soyayya. Wanda kake so ba za ka bar shi ba ya faɗa cikin abin da za a ce dan mi kai kaza, ko mun ƙarancin wannan abin. Yace to wannan shine abin da yake Allah yake son nuna maka tsakanin shi da manzon Allah, soyayyar ta wuce yana wa hadhihi ghayatul inaya. Suka ce wannan yin haka shine Allah ya fara da tabbatar da manzon Allah Da kuɓutar da shi kafin ya ambaci zargin cewa ka kusa ka karkata gare su kaɗan, sai da ya ce mun ɗaure zuciyanka, mun tabbatar da kai. Kenan tabbatarwar ta sanya hatta wancan ka kusan ma ba a yi ba. Da babu wannan ɗaurin, da babu wannan tabbatarwar, da lallai yadda suka shirya ma zancen nan ya kamata a ce ka yadda. An fahimci maganar? Wato yana so ya nuna maka cewa yadda suka shirya zancen, duk wanda aka kawo wa wannan proposal ɗin sai ya ji proposal ɗin ya burge shi. To banda manzo Allah, sai aka hana ma ya ga burgewar, balle ya ga cewa ya kamata a yi ko bai kamata ba. Sai ce wa khifa an yarkana ilaihi a qabla dhikri ma atabahu alaihi, wa khifa an yarkana ilaihi, kafin ya ambaci abin da zai zarge shi da shi da kuma abin da ya ji tsoron cewa zai iya karkata zuwa gare shi. Fa fi athna'i atbihi bara'atuhu. Dan haka sai Alƙali Iyad ya ce wannan ayar, ko da ana ganin mu'ataba cewa manzon Allah, to a tsatsakin mu'atabar shi ke nuna kuma kuɓutar manzon Allah daga cewa ba a zarge shi ba, saboda bai yi abin da za a zarge shi da shi ba. Wa fi tayyi takhwifihi ta'minuhu wa karamatuhu. Yace kuma cikin naɗin, cikin kunshin wannan tsoratarwar da aka yi mar, to a cikinta in an buɗa za a ga amintarwa ga manzon Allah da kuma girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa mithluhu qawluhu ta'ala: kan na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka, ko fa innahum la yukadhibunaka a wata qira'ar. Wannan shi ma wani aya ne da Alƙali Iyad zai shiga magana akai, saboda lokaci za mu bata zuwa karatun gaba. Ita kuma wannan ayar, me aka fahimta a ciki na girmamawar Allah ga manzan Allah da tausasa zance da yake da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Ita ma za mu yi magana akan ta insha Allah tabaraka wa ta'ala, zai zama karatunmu na gaba, akan ta za mu tashi. Lokacin sallah ko na saura minti 7. To a minti 7 ɗin bari mu yi da gaggawa sai mu ƙara shi a faslin. Sai ce wannan ayar misalin shi shine faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: qad na'lamu, haqiqa mun sani ya Rasulullah, innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, haqiqa abin da kafirai suke faɗa yana bakanta maka rai, yana ɓata maka rai. Fa innahum la yukadhibunaka. Amma ya Rasulullahi, ka ji da kyau, duk in ka faɗi magana sun ce ba su yadda ba, ba kai suke karyatawa ba, ba kai suke karyatawa ba. Ka ji yadda Allah ke magana da Annabi: kar ka damu, duka rigiman ba da kai ba ne. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ayoyina wato kaga ya ɗauke rigimar daga Annabi, ya ce da ni ne suke, kar ka damu, ba da kai ake yi ba ya Rasulullah. Qala Ali, Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce abin da ya faru shine, qala Abu Jahl lin Nabi, wata rana Abu Jahl ne ya zo ya samu manzo Allah, ya ce inna la nukadhibuka ya Rasulullah, ya Muhammad. Yace ka sani fa duk abin nan da muke rigimar nan ba da kai ba ne muke yi, mu ba ma ƙaryata ka, walakin nukadhibu mimma ji'ta bihi, abin da ka zo da shi ne kawai mu muke ƙaryatawa, ba kai ba. Fa anzalallahu ta'ala: fa innahum la yukadhibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Sai Allah ya saukar da wannan ayar da take cewa ya Rasulullahi, lallai gashi sun faɗa da bakin su, kuma haka nan ne, ba kai suke sarrifantarwa ba, suna jayayya ne da ayoyin Allah, ba da kai ba. Wa ruya, an yi riwaya, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lamma kadzabahu qaumuhu, lokacin da ya faɗi magana ya isar da sako, mutanen shi suka iya da, ja'ahu Jibril, sai Jibril ya zo masa alaihi salam, fa qala, ya ce ma yuhzinuka, me yake damun ka ne ya Rasulullah? Qala kadzabani qaumi, mutane na sun ki yadda da ni cikin abin da nake faɗa musu. Fa qala, sai ce innahum ya'lamuna annaka sadiqun. Karka damu ya Rasulullah, mutanen ka fa sun san kai mai gaskiya ne. Ka tuna abin da ya faru mana ranan da aka ce wa anzir ashiratakal aqrabin, ya kirawo makusantan shi dukkan su a Jabal Abi Qubaisin, ya tambaye su Cewa yanzu da zan faɗa muku a bayan dutsen nan akwai rundunar makiya sun zo su yaƙe ku, za ku gaskata ni? Amma ba ku ji haniniyan dawakai ba, ba ku ji ƙura ba, ba ku ji ihun mazaje ba, ba wani abin da zai nuna alama yana da gaskiya. Kawai na faɗa kuma ba wata dilala da za ta iya gaskata ni, ba wata ƙarina. Za ku yadda? Suka ce za mu yadda. Ya ce don me? Suka ce shekarar ka 40 yanzu da wani abu a cikinmu baka taɓa faɗin magana ba haka nan ba. Mutumin da ya kwashe shekara 40 har a yarinta bai taɓa yin ƙarya ba, har a samartaka bai taɓa yi ba, ai ba zai zo bayan kamala ta same shi kuma ya zo ya yi abin da bai taɓa yi har a yarinta da samartaka ba. Da haka kai mai gaskiya ne. To wani haka wannan shine shaidar kafirai ga Annabi Muhammadu. To shi da Jibril tana masa, innahum ya'lamuna annaka sadiqun. Ai ya Rasulullahi, mutanen nan fa sun san kai mai gaskiya ne. Fa anzalallahu ta'ala al-ayata, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Fa fi hadhihi al-ayati, sai ce to a cikin wannan ayar akwai manza'ul latiful ma'akhaz min tasliyatihi ta'ala lahu sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani abu da zai dawo da hankalin mutum jikin shi kusa wajen gane yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙoƙarin ɗebewa Annabi Muhammadu damuwa. Da ya ga ya samu wata ‘yar damuwa, shi yake lallashin shi don ya cire masa wannan damuwar. Wa iltafihi fil qawli, da kuma yadda yake tafsasa masa cikin zance, bi an qarrara indahu annahu sadiqun indahu, ta hanyar idan duk kafiran Makka sun ce kaza, Allah sai ce a ya Rasulullahi, ai sun san kai mai gaskiya ne, ba da kai suke wannan rikicin ba. Wa annahum ghairu mukaththibina lahu, cewa su ba shi suke karyatawa ba, mu'tarifuna bi sidqihi qawlan wa i'tiqadan. Mutanen Makka suna itirafi da gaskiyar manzon Allah a cikin bakinsu da har zuciyarsu, sun san mai gaskiya ne. Wa qad kanu yusammunahu qabla an-nubuwwati al-amina, su ne fa da kansu suke ambata shi da al-amin kafin annabta. Yaya zai zama al-amin kafin annabta, bayan annabta kuma ya zama ghairul amin? Ai ba zai yi ba. Fa dafa'a bi hadha at-taqriri irtimada nafsihi bismatil karim. Yace a nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ije wa manzon Allah raɗaɗin zafin zuciyar da yake ji na cewa mutanen shi sun ƙi yarda da shi, sun ƙi gaskata shi. Wannan damuwar da take sa wa zuciyar shi raɗaɗi, sai Allah ya ije masa wannan damuwa. Summa ja'ala zamma lahum, sai Allah ya mai da zargin zuwa gare su, bi tasmiyatihim jahidina zalimina, ta hanyar Allah tabaraka wa ta'ala ce ai ka ji sunayensu a wurina aljahidun azzalimun. Shi aljahidu mai musun gaskiya ƙiri-ƙiri ƙiri-ƙiri, ya san abin nan gaskiya ne, kawai ce shi bai yadda ba, shine aljahidu, shine juhudi. Azzalimu kuma ai mun san ba sai an yi, duk wanda aka ce masa azzalimi, Qur'ani ya tabbatar mana wal kafiruna hum, duk inda kafiri yake azzalimi ne. Shi Ibrahim da ya zo tafsirin wannan sai ce to mu gode wa Allah da Allah ya ce amma ba duk azzalimi ba ne kafiri. To kaga an samu dan sassauci. To a nan aljahidun azzalimun, sai Allah ya ce walakin azzalimina bi ayati llahi yajhadun. Waɗannan azzaliman su ne masu ƙin gaskiya ƙiri-ƙiri, wato kai mai gaskiya ne, ƙin yarda da kai juhudi ne, juhudi ne, ƙin gaskiya ne ƙiri-ƙiri. Wa hashahu min alwasmi, ya ce amma dama ai kai ka sani manzo Allah ai Allah ya tsare shi daga aikata duk wani aibi. Sannan wa tarraqahum bil mu'anadati bi takdhibil ayati haqiqatan sulh, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙwanƙwasa musu da fito na fito da suke yi wajen ƙaryata ayoyin Allah, cewa haka shine tsantsar zalunci. Izil jahadu inna ma yakunu mimman alima shay'a thumma ankara. Domin juhudi fa ana nufin wanda ya san abu kirikiri kawai sai ce shi wallahi bai sani ba, shine juhudi, kawai ce shi bai yadda ba. Ka qaulihi ta'ala wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwan.
Ya ce kawai abin da suke yi na ƙin gaskata ayoyi juhudi ne, amma zuciyarsu ta tabbatar gaskiya ne ya Rasulullah. Suna yin haka ne kawai don zalunci da jiji da kai da ɗagawa. Thumma azzahu wa anasahu bima zakarahu amman qablahu wa wa'adahu bin nasr bi qawlihi wa laqad kudhiba ar-rusul min qabl. Yace sannan sai Allah ya ƙara nutsar da zuciyar shi, ya ƙara jajanta masa, ya tuna masa cewa ya Rasulullah, kafin kai ma ai an yi wa wasu irin haka, kuma da ƙarshe nasara ta tabbata a kansu, a gare su, da aka kai ma ka yi haƙuri, ba kai ne na fari ba ya Rasulullah. Duk irin wannan kamar lallashi ne. Mutum ne in ya shiga damuwa sai ka zo ka ce wallahi ai abubuwan nan abin ai gama gari ne, wani ma irin wannan ta same shi, kana faɗa yana ƙara jin sauƙi. Haka ɗabi'ar ɗan adam take. To yau Allah ne tabaraka wa ta'ala yake wa manzo Allah irin wannan treatment saboda mulaɓafa da bir da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman qara'a la yakdhibunaka bi takhfifi fa la yukdhibunaka ne. Ban san nuskan sauran ba. La yakdhibunaka suka rubuta? La yukdhibunaka. Eh, wato akwai ƙira'an da suke karanta fa innahum la yukdhibunaka madadin la yukadhibunaka. To idan aka karanta da wancan ƙira'an, ma'anan shi la yajidunaka kadhiban, tunda suke ba su taɓa samun ka a matsayin wanda ya ƙarya ba. To tunda ba sami ka a matsayin wanda ya faɗa ba haka ba, dan me za su ƙaryata ka? Ashe dalilin ƙaryata ka ma bai taso ba ya Rasulullah. Wa qala al-Farra wal Kisa'i la yaquluna innaka kadhibun. Ma'ana ayar la yukdhibunaka, ai ba sa cewa kai mai ƙarya ne. Wa qila la yahtajuna ala kadhibika wa la yuthbitunahu. Ka kaddara abin da ai take nufi cewa ka kaddara sun ce ba su yadda ba, in an ce su kawo hujjar da za su tabbatar cewa abin da ka faɗa musu ba haka ba ne, su tabbatar ba su da hujja, ba su da hujja, kawai sun faɗa ne don su more. Wa man qara'a bit tashdid, amma wanda ya karanta da shadda, fa innahum la yukazzibunaka, fa ma'anahu la yansibunaka ila al-kadhib, ba sa nisabta ka zuwa ga ƙarya. Wa qila la ya'taqiduna kadhibaka, ko kuma a ba sa i'tiqadin cewa kana da wannan sufa ta faɗin abin da ba haka ba. Wa mimma dhukira min khasa'isihi wa birri Allah ta'ala bihi anna Allah ta'ala khataba jami'al anbiya'i bi asma'ihim fa qala ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Musa, ya Dawudu, ya Isa, ya Zakariya, ya Yahaya, wa lam yukhatab huwa illa ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir. Yace daga abin da ake ambata cikin wata falala da Allah yake banci manzon Allah da ita shi kadai a cikin annabawa, shine in ka ba alqur'ani zaka iske kowane annabi Allah yana kiran shi da sunan shi. Kaiwa ne sunan karara, ya kira annabi Adamu haka, ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Ya kira Nuhu, ya Nuhu ihbit bi salamin minna. Ya kira Ibrahimu, ya Ibrahimu wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Ya kira Musa, summa ji'ta ala qadarin ya Musa. Ya kira ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan. Ya kira shi ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahan min dunillah. Ya kira ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Ya kira ya ce ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa. Amma ka taba jin ya Muhammadu alqur'ani? In za a ce ya, in dai kira ne, to sai dai a ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. Ka riƙe wannan fomular har abada. Duk mutumin da kaji ana kiran shi da sunan shi zalla, to bai da wani abu wata kima a cikin society. Amma aƙalla daga inda aka gane wannan yana da wata ‘yar daraja ta yaje ya yi karatu, sai ka je sai an ce malam, ko da za a faɗi sunan. Daga inda aka ga ya je ya nemi kuɗi ya samu, sai an haɗa da alhaji. Idan ya je an masa wani ɗan rawani, sai an haɗa da mai martaba ko ran shi ya daɗe. Haka kowanne, idan ɗan siyasa ne, honorable, his excellency, da irin wannan. Amma da kaji ana kiran sunan mutum tsura, wani kuma ba a kira tsura ba, ana nufin wannan wanin, Mutum ne da ƙari. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin annabawa annabi ne da ƙari. In an kirawo su da sunayensu, to shi ba za a kira shi da sunan shi ba. Duk da ya ayyuhar rasulu, ai su ma rusulu ne waɗannan da aka ambata din. Ya ayyuhan nabiyyu, ai su ma anbiya'u ne ko, amma ba su samu wannan ba. Kuma ba dan kaskantar da darajar su ba ne, a'a, abin da yasa ba a kira su da ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu ba, akwai wani abu da ake cewa khususiyya. Da an kira su da ya ayyuhan nabiyyu, su ma wani ma an ce masa ya ayyuhar rasulu, to idan an ce wa manzon Allah ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu, kenan ba a nuna yana da bambanci da sauran ba. Ita ko daman khususiyya ana aje ta ne dan a nuna kai din da sauran akwai bambanci. Duk abin da suke da shi kana da shi, amma kana da ƙari. To suna da daraja a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, amma manzan Allah yana da ƙari a kansu ko. Wannan shine abin da shi ma alƙadi ya yi sardin shi a nan, yana cewa daga dalilan da ake gane ƙarin yadda Allah yake magana da manzan Allah in zai magana da shi, hatta sunan shi, in ya kira sunan annabawa da nida'i, baya kiran sunan manzan Allah da nida'i. Inda aka ambaci sunayen shi din ma, sai ka ga sai an danganta masa manzanci. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa ma Muhammadun illa rasulun, Muhammadun rasulullah wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin. Kaga tunda unzila alaihi ya nuna annabta kenan, an danganta masa mihinar shi ta annabta. Wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmad. Wannan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi. Kuma shi ma duka bani da'i ya zo a babin ba da labari ne, dan wannan da nake baka labarin sunan shi kaza, amma bayan sunan ma ka riƙe yana da lamba kaza. Duk in an faɗi sunan sai an kawo lambar an ƙara. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Ina ganin saboda yanayin lokaci ba tambayoyi ko shikenan. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.